وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 9 ga watan Jumada al-Akhir, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan Disamba shekara ta 2023. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin neman Allah da yadda da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokin ma wannan masallaci mai albarka, masallacin margayi Malam Salihu Alhamma da ke nan Wasatul Islah, unguwar Dutse, Nuratun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun littafin Al-Mulakhasul Fiqhi na babban malamin musulunci a Sheikh Salih ibn Abdullah Ali Fawzan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a cikin gidan aljanna. Wannan shine karatunmu na 174 cikin jerin gwanon karatukan wannan littafi mai albarka. Muna cikin kitabul buyu'i. A yau za mu shiga sabon babi, babun fi ahkamil qardi, babin da yake bayani game da hukunce-hukuncen lamuni. Idan aka ce lamuni shine bashi. Mala ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Ita bismillah mun sha faɗa, mun sha bayani game da ita. Akwai abin da ake ce mishi tasmiya, akwai abin da ake ce mishi basmala. Kuma mun bambance tsakanin tasmiya da ainihin basmala. Aka ce at-tasmiya shine faɗin bismillah. Aka ce al-basmala shine faɗin bismillahir rahmanir rahim. Wurare da yawa ana yin bismillah, ana cewa bismillah. Wuraren da ake cewa bismillahir rahmanir rahim ba su kai wuraren da ake cewa bismillah yawa ba. Ana cewa bismillah yayin karanta alqur'ani, wato bismillahir rahmanir rahim yayin karanta alqur'ani, bismillahir rahmanir rahim yayin rubuta wasiƙa, bismillahir rahmanir rahim yayin fara jawabi, wa haka ba. Wuraren da ba su da yawa, amma cewa bismillahi ita kadai yana da yawa: yayin cin abinci, yayin alwala, yayin kusantar iyali, yayin shiga gida, yayin fita gida, sanya mamaci a kabari. Mafi yawanci aka ce a yi basmala, wato a yi tasmiya, cewa ake bismillahi kadai. Yanzu za mu shiga sabon babi da yake bayani game da hukunce-hukuncen bashi. Don ka gane cewa shi musulmi komai nashi akwai doka, akwai yadda Allah yake so ya yi, akwai abubuwan da Allah baya so ya yi, wajibi ne ka kiyaye su, ka nisance su. Malai ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Babun, sabon babi, fi ahkamil qardi, wanda yake bayani game da hukunce-hukuncen bashi, ko ka ce hukunce-hukuncen lamun. Alqardu lughatan, abinda ake nufi da alqardu a lugha, ma'anar shi alqafa'u, ana nufin yankewa. Larabcin aka ce alqardu, ma'anar shi alqafa'u. Me alqafa'u? Yankewa. Li'anna al-muqrida, domin wanda yake ba da bashi, ya qafa'u shay'an min malihi, yana yanke wani abu ne na dukiyar shi, yuqihi lil muqtaridi, sai ya ba da shi ga wanda zai ci bashi. Kun gane ko? Shi yasa ake kiran bashi da alqaqa'u, saboda ya yanki wani abu nashi ya baka. Wa ta'rifuhu shar'an, amma a shari'a idan aka ce alqardu, annahu daf'u mali, shine mutum ya ba da dukiya, liman yantafa'u bihi, ga wanda zai amfana da dukiyar, wa yuraddu badalahu, sai ya dawo mishi da makwafin dukiya, sai ya bashi da mene? Makwafin dukiyar. Aka ce makwafin dukiyar, ba ana nufin in ka ba mutum bashi 10,000, yan dubu dubu ba, in ya tashi mayar maka sai ya kawo maka wannan da ka bashi. Domin wannan da ka bashin ai ba mamaki ya kashe su, sun tafi, kila ma sun bar Najeriya, sun bar garin, sun shiga wani wuri da Za a iya ƙara ganin su ba. To sai ka kawo wani abu makwafin abin da aka baka. Kuna ganewa? Mala ya ce wa huwa min babil irfaqi. Shi kuma ba da bashi yana da cikin babin taimakekeniya. Wa qad sammahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama manihatan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira bashi da maniha. Da aka ce maniha shine wani abu da Larabawa suke yi da makiyaya. Idan mutum yana da tinkiya ko akuya ko saniya wacce take da hantsa da ruwan nono sosai, sai ya ba da ita ga makwabta. Da yi sati ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 ko wata ɗaya su tatsi nonon. Idan suka tatsi nonon, kuna ganewa? Sai su dawo mishi da mai dabbashi, shine maniha. To ba da bashi ma kutankwacin haka ne. Idan ka ba mutum 10,000, zai amfana da 10,000 kuma ya dawo maka da 10,000. Kamar yadda in ka ba da saniya aka tatsi nonanta, an amfana da nonanta kuma an dawo maka da saniyarka. Kuna ganewa? Li'annahu yantafi'u bihi al-muqtarid, domin shi wanda ya ci bashin yana amfana da me abin da aka bashi na bashi. Thumma yu'iduhu ila al-muqrid, sannan ya dawo da abin nan da ya ci moriyar shi ga wanda ya bashi. Kuna fahimta kuwa? To ku bani hankali. A Larabci akwai abin da suke ce mishi ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana. Duk inda kalma ta zo a Larabci sai kaga an ƙara wani harafi, to wannan harafin da aka ƙara yana nuna cewa ma'anar kalmar ta ƙaru. Yanzu kun ga a Larabci idan aka ce al-muqridu, kuna ganewa? Ana nufin wa? Mai ba da bashi. Ana nufin wa ne? Mai ba da bashi. Amma idan aka ce al-muqtaridu, an ƙara ko ba ƙara ba? Me aka ƙara? Ta'u. To ma'anar ta canza. Al-muqtaridu wanda yake cin bashi, amma al-muqridu wanda ya bayar. Al-muqtaridu wanda ya ci bashi. Kuna ganewa? Da yawa idan baka kula sai ka zo ka kasa fassarawa, domin kalmomin sun ruɗe. Waqatala Dawudu Jaluta. Ƙa'ida wanda ya aiki shine faɗi, wanda kuma aiki ya fada mishi maf'ulun bihi. Wani da ya zo ya ce waqatala Dawudu Jaluta, ya san dai akwai wanda ya kisa, akwai wanda aka kashe, amma bai san ka'idar wasalin ba. Sai ya ce waqatala Dawudu Jaluta, ɗaya ya kashe ɗaya. Kun ga ya huta. Amma wa aka kashe? Bai faɗa ba. Waye ya kisa? Bai faɗa ba. Da haka idan aka ce waqatala Dawudu Jaluta, to da Jaluta da Dawudu waye mai kisa, waye aka kashe? Waye kisa? Dawudu. Me yasa ya zama shi kisa? Saboda me? Shine fa'i. To ya ke gane fa'i? Marfu'un ko? Yawa, fa'ilun marfu'un. Shi kuma maf'ulun bihi ba me mansub, me mansub? Fata. Da aka ce waqatala Dawudu Jaluta, to waye kisa wani? Dauda ya kashe Jaluta. Amma da za a ce waqatala Dawuda Jalutu, waye kisa? Kaka aka sako ko ka ce waqatala Jalut, to Jalut duk da akwai kalmomin da mamnu'un min as-sarfi, kai ba shi muke koyarwa ba, mu koma karatu mu na abin nan. Kun dai gane al-muqrid, waye al-muqrid? Mai ba da bashi.
Al-muqtaridu shi kuma wa? Mai ba da bashi ko? To sai malam ya ce wal iqraru, ba da bashi ko ba da lamun, mustahabbun, abu ne da ake so. Ma'ana ba dole ba ne, za ka yi zuwa neman bashi in hana ka. An gane? Ba dole ba ne. Wa fihi ajrun azim, a cikin ba da bashi akwai lada mai girma. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimi, babu wani musulmi, yuqridu musliman, wanda zai ba ɗan uwan shi musulmi bashi, qarban, bashi, marrataini, so biyu, illa kana ka sadaqatin marratan, face ya samu lada kaman yayi sadaka so ɗaya. Ma'ana idan kika ba da bashin 10,000, kika ƙara ba da bashin 10,000, to za a baki lada kamar ki yanzu kin ba da bashin 10,000, kin ƙara ba da bashin 10,000, ya zama bashin nawa? To za a baki lada kamar kin yi sadaka da 10,000. Ma'ana duk lokacin da kika ba da bashin 1,000, za a baki lada kin yi sadaka 500. Idan kika ba da bashin 4,000, za a baki lada kin yi sadaka nawa? 2,000. Duk abin da kika ba da na bashi, to za a baki ladan kin yi sadaka da rabin wannan abu. Kun fahimci wannan? Na ɗaya ke. Rawahu Ibn Majah, Malai ce Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Wa qad qila, kai wasu malaman sun ce innal arba, lalle ba da bashi, afdalu min as-sadaqati, ya fi sadaka falala, li'annahu, domin shi wanda ya ba da bashi, la yaqtaridu illa muhtaju, babu mai cin bashi sai mabukaci. In ya mutum lafiyayye ne, da ka gan shi ya zo cin bashi, to buƙata ce ta kama shi. Amma kakan iya ba mutum sadaka bai da buƙatar ta. Da yawa waɗannan almajiran da ake ba su sadaka, wani almajirin ya fi mai ba da sadaka kuɗi. A garin nan an yi kuturin Sunday, baya fitowa sai ranar Lahadi, kuma in ya fito bai zuwa ko ina sai coci. Kuturin Sunday akan jakin shi yake fitowa, mutum mun san shi da ya fito ka san yau Lahadi. Musulmi ne, yana da mota bus guda uku. Kuturu ne mai kuɗi, kuma shi yana da lokacin ansan sadaka, kuma in time ya tashi ba zai karɓa, kuma ba kula ke bai sadaka ya ansa ba. Kuturun Sunday sunan shi ma kenan. Yana da bara mashhuriya, na manta kalmomin bara, kalmomin shi na baran ma na manta, amma muna yara mu mun san shi. To kuturu ne kuma akan jaki yake yawo, amma yana da mota bus guda uku. To yanzu ka zo ka bashi sadaka ₦50 misali, an kawo mishi balance ɗin 7,000. To yaushe za ka zo ka da ka so da yawa mutum kake bayi sadaka ya fi ka buƙata, wato ya fi ka wadata. So amma in dai bashi ne, dole da ya zo ya ce a bani bashin siga, a bani bashin abinci, wallahi mabukaci. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna, sai aka nuna mishi wani allon sanarwa a aljanna, an rubuta an ce as-sadaqatu bi ashri amsalha, sadaka ana ninka ladanta sau 10, amma bashi ana ninka ladan shi sau 18. Domin duk wanda kaga ya zo cin bashi mabukaci, duk da yanzu mutane sun canza, har wanda bai da buƙata sai ya ci bashi, har abin da ba a bukatuwar shi sai ga mutum ya ci bashi shi. Musamman matasanmu, abin da ya shafi wayoyi, sai ga ana cin bashin waya. Akwai ma kamfanonin da suka yi tsari da za ka aishi waya bashi.
Za a zuƙa maka kuɗi, amma duk sati za ka ba da wani abu. Idan satin ya yi baka ba da ba, wayar za ta rufe. Automatically ba ka yi amfani da ita ba. Da haka yanzu akwai waya ta miliyan 2, miliyan 1.5, miliyan 1. To sai ga mutane suna cin basu suka don su matsa ma kansu. Kai ba waya ba, gidan waya, wannan ɗan ledar nan da ake ya ke ce mai jacket, akwai na 50,000. Jacket na waya 50,000. To da haka mutane sai ga suna ta cin bashi akan abin da bai da ba da buƙatar shi. To sai malam yake cewa shi babu mai cin bashi sai mabukaci. To ko in mutum ya zo yana da buƙata ka bashi bashi, ka taimake shi. Wa fil hadisi sahih, ya zo a cikin hadisi ingantacce, man nafasa an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaye wa wani musulmi bakin ciki, min kurabi duniya, cikin bakin cikin duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Allah madaukin sarki zai yi mishi bakin ciki cikin bakin cikin ranar tashin alkiyama. Da haka duk wanda ya zo ya ce wance ba ni bashi, to ki bashi, musamman abin da ya shafi abinci, magani, haya da makamantansu, abubuwan da rayuwa dai ba ta yiwuwa sai da su. Ka yaye mishi bakin ciki, Allah sai yaye maka bakin ciki. Amma abin da zai baka takaici da damuwa, wani zai zo ya anshi bashi rumami rumami, idan ya tafi kuma shikenan ba zai dawo ba. To ke karki damu da wannan, ki zama mai yaye ma mutane bakin ciki, ya fi miki alkhairi, kuma za ki ga ladan wannan abu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ran tashi alkiyama za a zo da wani bawa, sai Allah ya ce a je a duba wani aiki ya ma Allah na da'a. A duba, a duba, a ga bai da wani aiki na da'a, ba azumi, ba sallah, ba zakka, amma dai ya kasance ɗan kasuwa ne, yana ba da bashi. Idan ya ba da bashi, yana ce ma yaran shi, ku je ku an so bashi, amma duk wanda ya ce bai da hali ku ɗaga mai ƙafa. Allah ya ce yana ɗaga ma bayina ƙafa. Aka ce lalle yana ɗaga ma bayinka ƙafa. Sai Allah ya ce ni ma na ɗaga mishi ƙafa, na gafarta mu. Kuma ba da bashi yana cikin abin da yake tabbatar da arzikin mutum. Su Alhaji Maji, cikin abin da ya sa har yau ba a manta da su ba ke so da ba da bashi. Zai baka bashi, wani ma bai san ka ba, bai san ka ba, kawai za ka zo ka ce mama na ta aiko ni, ta ce a bashi ta atamfa. Yaushe za a kawo kuɗin? Rana ita yau. Sai ya ɗauko littafi sai ya haka. Kai ka ɗauka rubutu ne, nan kuma barazana ce, ba abin da ya rubuta. Sai Allah ya kai mu rana ita yau, ku ɗauko atamfa ku bashi. A baka ka je ka kai mamarka. A lokacin uwayen na kirki ne, ba na wannan zamanin ba. Su ma yaran na kirki ne, ba na wannan zamanin ba. Kai kuma mahaifiyar taka sati na yi inda kuɗi sai ce an saka kai malaci, in babu kuɗi ka je ka ce mishi ya yi haƙuri. Za ka zo ka ce to Alhaji eh ta ce ba ta samu kuɗin ba, to sai yaushe? Sai rana ya ce to Allah ya kai mu. Yau gashi nan sun mutu kamar ba su mutu ba. Kullum duniya sai an ce Alhaji Mashi, ko kana so ko ba ka so. Allah ya musu arzikin da sun yi abubuwa individual wanda gwamnati ke iya. Kullum yana ba da misali da majority. Shi kadai ya mata kwanta, shi kadai ya mata kwalbati, ya bi gidaje tun daga farko har ƙarshe mata signboards. Kuma ya tafi ya so mana fili a makabarta. Wannan makabartar ta Danko, Alhaji Maji shi ya saye ta. A lokacin abin da ya saye ta naira 2,000. 2,000. Yau ana neman shekara 50 ana binne mutane. Na faɗi wata magana a cikin Ramadana, ku saurare ta da kyau. Duk lokacin da aikin addini ya taso ko, in kana da hali kai. Idan baka yi ba, wannan kuɗin da kake ganin su wata tsiya ko, nan gaba bai wuce kuɗin biredi ba. Yanzu a lokacinsu 2,000 ya sai filin makabarta. Yanzu ni wallahi biredin gidana 5,000 za a cinye ba kushi ba. A gidana ban ce maku yi babban gida ba. Na rantse da Allah in na sai biredin 5,000, Wallahi za a cinye wani bai koshi ba. Amma a wancan lokacin fa duniya ne ko? To yanzu aka zo wani aiki ya taso na addini, miliyan 1, miliyan 2, 500,000, kana ganin in ka ba da ka ba da kuɗi ko? Mu je nan gaba ka gani. In rayuwa ta tafi nan gaba, na rantse da Allah naira miliyan 1 bata wuce kuɗin magi ba. Yanzu mutum ba zai gane ba, yanzu ba za ka gane ba, amma dai bari rayuwar ta tafi. ‘Ya'yanmu da jikokinmu ba dai mun faɗa a midiya ba, kuma an taskace, to nan gaba da wasu shekaru, kuma wannan ba yana nufin wasu shekaru, nan da shekara 30, 40, 50, in ba wani ikon Allah ba, sai wannan magana ta wata tabbata. Da haka in aikin addini ya taso maza a yi da kai. In ba ka yi ba, shi aikin ba za a daina ba, kuma kuɗinka ba za su zauna ba. Allah ka tsare. Da haka ka yi amfani da dukiyarka wajen sadaka, kyauta, ba da bashi, taimakekeniya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yaye wani bakin ciki a duniya, Allah zai yaye mishi bakin ciki a lahira. Kowa ko ya san bakin cikin lahira ba easy ba ne. Ai ba ka gane wai ba wai lahira ba, a nan duniya. Da tafiya za ta kama ka. Bari mu misali da kowa yake jin shi a rai. A cewa an biya maka aikin hajji. Bayan an biya maka aikin hajji, ga passport, ga visa, komai ya samu. An zo ana screening, kawai sai a ce passport ɗinka ya faɗi. Kuma ƙila ce flight na ƙarshe, jirgi na ƙarshe. Kana kallo, kowa ya tafi, an baka airport. Ya za ka ji baƙin ciki? An rufe sala, an ce tafi gida, baƙin ciki ya yi baƙin ciki. Sai wani ya zo ya ce, bawan Allah, ga passport ɗinka. Ya za ka ji? Nan gidan duniya fa kenan. Ina ga lahira, a ce an ta sake ka za kai ka jahannama. Sai can a ce ai ga wani aiki da kai na alkhairi, ka taɓa ba da bashi. Sai a ce a ɗauko ladan bashin a sa a skeli, sai a ga aikin ka lada yawa, a ce ku je aljanna. Wani irin farin ciki za ka yi? Za ka jama'a musulmi mu zama masu taimakekeniya, Allah ka taimake mu. Mala ya ce fal qardu fi'lu ma'ruf, ba da bashi wani kyakkyawan aiki ne. Wa fi tafrijun lidha'iqati anil muslimi, kuma a ba da bashi akwai cire ma musulmi kunci, wa qada'un li hajatihi, kuma a ba da bashi akwai biya ma musulmi buƙata. Musulmi za ka biya mai buƙatar shi, ya zo yana neman bashi ka bashi, ka biya mai buƙata. Walaysa al-iqtirabu min al-mas'alati al-makruha. Cin bashi ba wanda da ake kyama, ba makaruhi ba ne, ba wanda ya ce kar ka ci bashi. Wa qad iqtaraba annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci bashi. To duk duniya akwai wanda ya kai annabi takatsantsan, to annabi ya ci bashi. Kai dai za ka ci bashi, ka ci da niyyar biya. Kun gane ko? Sai ma da yake wa yushtaqu li sihhati al-qardi an yakuna al-muqridu mimman yasihu tabarru'uhu. Yana ga cikin sharuɗan ingantan bashi ya zama wanda zai ba da bashin ya cancanci ya bayar. Fala yajuzu li waliyyi al-yatimi mathalan an yuqrida min mali al-yatim. Baya halasta ga mai kula da dukiyar maraya ya ba da bashi a cikin kuɗin maraya. To kuɗin maraya nashi ne? Da haka mace ba za ta ba da bashi a kuɗin mijinta ba. Miji ba zai ba da bashi a kuɗin matar shi ba. Aboki ba zai ba da bashi a kayan a kuɗin abokin shi ba. Kun gani? Allahumma sai dai in an maka izini. Kuna ganewa? Ko kuma kai ka fi ƙarfin abin. Misali, yaro ne ya mutu, a yaro ne aka mutu aka bar shi a gurinka. Aka bar mai gadon kuɗi naira biliyan 1 misali. Kai kuma ka fi ƙarfin miliyan 1. Sai wani zo cin bashi gurinka. Ba ka da kuɗi. Amma akwai kuɗin maraya a hannunka.
Sai ka ɗauki 10,000 ko 50 sai ka ba da bashi. A cikin kuɗin da ba naka ba, amma ka fi ƙarfin abu. Duka kuɗin ma in ka bayar za ka iya dawo mishi da abin shi, wannan babu laifi. Amma baka da kokobo, amma ka ajiyar kuɗi kuma ka ba da bashi, kar ka yi. Shi yasa asali idan aka mutu aka bar dukiya, to kar a ɗauki dukiyar a kai ma talaka. Kar a ba talaka ajiyar kuɗi. Kun gane? Saboda mafi yawancin ƴaƴaye da ake mutuwa ake barin su. In wannan kuɗin aka ririta su nan gaba wani abu ne. Amma idan aka lalata su sai ga yin asara. To da haka duk wanda aka san bai fi ƙarfin Abubakar a bashi. Da haka a musulunci wani bai ba da bashi a kuɗin wani. Yanzu mutanen ma saboda ƙwarewa mutum ana iya bashi ajiyar kuɗi ya ba da bashi. Ajiya aka bashi ba sai ya ce ya ba da bashi, to ba a haka. Mala ya ce baya halasta mutum ya ba da bashi sai wanda ya inganta ya bayar. Sai ya ce fala ya juzu li walil yatim, bai kamata ga mai kula da maraya ba, matsalan a babin misali, an yi ƙuriba min malil yatim, ya ci daga wato dukiyar wato maraya. Wakazalika yushtaratu ma'rifatu qadri al-mali al-madfu'u fi qardi. Sani idan za a ba da bashi, sharadi ne a san gwargwadon abin da za a bayar. Wa ma'rifatu sifatihi, kuma a san siffar kuɗin. Kun gane? Kar a ce kawai an ba da bashi, to nawa aka bayar? A san nawa ne kuma a san siffar kuɗin. Me siffa? Misali yanzu muna amfani da naira, akwai kuma dai akwai dala, akwai saifa, akwai pound sterling, akwai riyal. Duk waɗannan kuɗaɗe, to a san wace irin siffa ce ta kuɗin. Ya tamakkana min raddi badlihi ila sahibihi, dan a iya samun damar dawo da kuɗin ga wanda ga mai kuɗin. Wal qardu, mala ya ce shi bashi yusbihu dainan. To bari mu canza ma'ana. Wal qardu lamun yusbihu dainan, yana zama bashi fi dhimmatil muqtaridi, a wuyan wanda ya ci bashi. Kun san akwai kalmomin da na sha gaya muku, idan ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan suka zo a guri ɗaya ma'anarsu daban-daban, idan suka zo kuma daban-daban ma'anarsu ɗaya. Alqarbu shi kaɗai ma'anar shi bashi, as-salafu ma'anar shi bashi, ad-dainu ma'anar shi bashi. Amma idan suka zo a jere sai ka ɗan canza musu suna. Nan malam sai ya ce falqarbu bashi, to kar ka ce bashi, sai ka ce me? Lamu. Amma da lamuni da bashi mai bambanci? Kada abu ɗaya. An gane? Sai malam ya ce falqarbu lamun yusbihu, haka ne? Yusbihu dainan, yana zama a matsayin bashi fi dhimmatil muqtaridi, a wuyan wanda ya ci bashi. Yajibu alaihi radduhu, wajibi ne dawo da wannan kuɗin ila sahibihi, ga mai kuɗin, inda ma ya tamakkanu min zalika, lokacin da ya samu iko, min gairi ta'khirin, kar ya jinkirta. Idan mutum aka bi shi bashi ya samu hali, to ya maza maza ya mayar. Kun gane wannan? Malai ya ci gaba da cewa wa yahrumu alal muqtaridi, haramun ne a alal muqridi, haramun ne ga wanda ya ba da bashi, an yashtarita alal muqtaridi ziyadatan fil qardi, ya shaqqanta ma wanda ya ba bashi ya mai ƙarin lamuna. Ma'ana ka ba mutum 10,000 ka ce in zaka biya ni ka bani 12, wannan haramun. Wa qad ajma'a al-ulama, hakika malamai sun yi ijma'i ala annahu idza sharata alayhi ziyadatan, idan mutum ya sharaɗin sai an mai ƙari, fa akhadha, kuma aka yi mai ƙarin ya karɓa, wa huwa riba, to ya ci riba. Ba ma taf'aluhu al-bunuk, malai ya ce abin da bankuna suke yi a yau, al-yawma ko min al-iqtirad bil fa'ida, na ba da bashi da fa'ida, riban sarihun. Malai ya ce wannan riba ne ƙara. Duk gashi nan mata yanzu suna zuwa su ci ba su suka a banki, a yi musu ƙari, shi kenan ka gama ce kuɗi ya hau kanta, ka je gidan yari ka gama ce a cikin gidan yari a cikin keji kamar karya.
Kun san su mata suka je gidan yari fa gara maza. Kun san me yasa? Shi namiji aka sake shi a cikin filin gidan yari yana sakata yana wala. Amma mace ba za a bata tana yawo a ciki ba. So in aka batta a ciki barna za a yi ba ya karama ba. Da haka su maza aka fito su da safe su ɗan kewaye a cikin gidan yari. Kuna ganewa? Amma ita mace ko an kai ta gidan yari, to ba za a bata tana kewayawa. Tana nan a gurin, sai dai in ka zo wucewa ka ganta a keji. In ta san ka ta ce, "Wane malam Alhaji." Ina daɗi wannan? Kuma da mijinki da ƴaƴanki. Da mijinki da ƴaƴanki. An gane? Wato ita mace kwata-kwata akwai abin da bai dace da ita ba. Ka ga mace a police station, a gidan yari, ana damba da mace, tana ashar, duk bai dace da ita ba. Ita ‘yan mutunci ce da girma da arziki. An gane? Da aka karku dinga cin bashi. A yi haƙuri da ɗan abin da ya samu na rayuwa, an san ana shan wahala. Tabbas, kuma wani lokaci mazaje sai dai Allah ya ga dama ya gafarta musu, kuma matayen sun yafe musu. Wallahi mazaje da yawa za su shiga wuta. Wallahi za su shiga wuta. Ka aje mace baka ba ta abinci. Mace ta ci da kanta, ta shayar da kanta, ta kanta sutura. Yau an waye gari a gidaje ma akwai abubuwan da ma mazaje gaba ɗaya sun yi deleting ɗin shi. Ba ma ya cikin nauyinsu. Wani brush, wani makilin, wani turare, wani gazal. Ke ma ba kya ma sa rai a sai. Ba ma kya sa rai wallahi. Wani sabulu, har da sabulu ma? Sabulun wanki duk ba a siya, wannan ba daidai ba ne. Amma in kina da hali, baiwa Allah, in kina da hali, to ki ba komai ba ne. Amma dai shi miji ya sani, haƙƙin ki ne ya sai miki. An gane ko? So mata, ku yi haƙuri, ku dinga koyon sana'a ta hannu, ku dinga kasuwanci. Idan mutum yana kasuwanci, sai kaga Allah ta'ala ya sa mishi albarka. An gane ko? So Allah ka taimake mu. Sai ma da yake cewa abinda bankuna suke yi a yau na ba da bashi da fa'ida, wannan riba ne ƙara, da aka karku, musamman ku mata. Ki je ki ci bashin 100,000, a ce ki biya 120. Akan 20,000 ɗin nan ki kasa biya, kuɗi su ta ninkuwa, su ta ninkuwa, ke kin ci 100, da ƙarshe ya koma 300. To me aka yi? Allah ya sauke. Mala ya ce sawa'un kana qardan istihlakiyan aw imma'iyan kama yasummuna. Sawa'un, duk ɗaya ne. Mala ya ce kana qardan istihlakiyan, wato bashi ne na buƙata. Kun sa akwai wanda zai je ci bashi, a bashi 100,000 misali, sai ya je ya sai ɗinkin sallah ko ya sai abinci ko ya biya ma yara kuɗin makaranta. To shine qardan istihlakiyyan, bashi na buƙata wanda zaka kashe ka lalata kuɗin. Au imma'iyyan, ko kuma bashi na raya ƙasa. Mutum ya je ya shi bashi ya buɗe kamfani. Kun ga ai zai raya ƙasa. Ko? Ma'ana bashi na kashewa ko kuma bashi na kamfani ko na kasuwanci, ko a baka kuɗi ka buɗe shago, ko ka buɗe makaranta private school, ko wani kamfani, ko ka yi kiwo. To shine bashi ilma'iyyan, daga annama'u az-ziyada. Kun gane? Duka kowane bashi, yanzu ka je banki akwai bashin da za su baka, to me za ka yi? Kamfani za ka yi, to wannan tsarin shi daban. A buƙata ce gare ka, shi ma tsarin shi daban. Wale ce kama ya yusammuna, kamar yadda suke kiran shi. Wala yajuzu lil muqridi. Mala ya ce baya halasta ga mai ba da bashi, sawa'un kana bankan, duk ɗaya ne, banki ne, aw fardan, ko mutum ne, aw sharikatan, ko kamfani, an ya kuza ziyadatan fil qardi, ya anshi ƙari a bashin da ya ba da, mushtaraqan, da sharadi. Ko ba nan kallo. Mutum ne ya zo a san bashi 10,000, sai ka ce, "To ni zan baka 10,000, amma 12,000 za ka bani ko 11,000." Kun gane? Wannan riba ne. Amma halasta mutum ka bashi bashin 10,000, ya zo biya ya baka 15. Shi wannan biyar ɗin da ya kara maka, Ya baka ne da daɗin rai, ya ji daɗi ka kyautata mai. Wannan babu laifi. Amma in kai ka ce ya ƙara maka, haramun. Kun gane? Amma in shi ya baka da son rai shi, wannan babu laifi. Allah ka dace da bi ayi ismi mala ya ce duk wani suna samma hazihi ziyada aka rada ma wannan ƙarin, haramun. Wa sawa'un, mala ya ce daidai ne. Summiyat hadhihi ziyadatu ribahan, shin an kira wannan ƙarin da sunan riba ne? Aw fa'idati, aw fa'idatan, ko kuma an kira shi da sunan fa'ida, aw hadiyatan, ko kuma an kira shi da sunan kyauta, aw sakana dari, ko kuma zama a gida, aw rukubu sayyaratin, ko hawa mota. Ma dama anna hadhihi ziyadatu a anna hadhihi ziyadata, matakar wannan ƙarin ya kasance, aw hadhihi hidayata hadiyata, ko kuma wannan kyautar ta kasance, aw hadhihi manfa'ata, ko kuma wannan fa'idar ta kasance, ja'at an tariqil musharaqa, ta zo ta fuskar sharadi, to haramun. Ko ba da hankali. Akwai mutum da zai baka bashi idan ya na'am, ma'aikata da suke amsan bashi a cire a cikin kuɗin albashinsu. Na ya halasta inda ba za a ƙara. Mutum ne ya anshi 100,000, kun gane? To sai ya zama yana da albashi 30,000, sai a ce to za a dinga amsan 10,000 10,000 har wata 10, 100,000 ya halasta. Amma idan aka ce za a shi 10,000 10,000 har shekara ɗaya, wata 12, haramun, domin an ƙara. To ku ba da hankalin kuna. Wannan gabar da muka karanta, abin da malam yake nufi, akwai wanda zai baka bashi, ba zai ce maka ka ƙara ne kuɗin ba. Ya zo ya ce, wane eh, ka taimake ni dan Allah ka bani bashin 100,000. Sai ce zan baka 100,000 amma da sharaɗi. Me sharaɗin? Za ka dinga kai ‘ya'yana makaranta a mashin ɗinka. To yanzu wannan kai ‘ya'yan shi makaranta riba ce. Ko kuma zan baka bashi amma da sharaɗi duk ran da za ka je Kaduna za ka kai ni a motarka. Kaga zan hau, ya hau motar shi ko? Wannan mota da ya hau, me yasa ya hauta? Wannan haram. Ko kuma to zan baka bashi amma da sharaɗin kuma zan dinga kasa kaya a ƙofar gidanka. Kun san mutanen da ke gani fa akwai 'yan dabaru na cutarwa. Wato kai a matsayinka na musulmi, kar ka rayu ba ka da ilimi. Kar ku ɗauka wai musulunci wai ka iya tsarki da sallah da taimama, a'a, har bashi, har maƙwabtaka, duk wata mu'amala za ka yi da kuɗi akwai dokar Allah. Idan baka kiyaye dokar Allah za ka je ka faɗa ma riba, kai ta samun kuɗi ba ka gane kansu. Kullum jiya yau kullum a lalace. To da haka duk mutumin da ya baka bashi ya sa maka sharaɗi, to wannan sharaɗin haramun. Kawai ka bani 100,000, eh ka bani 100,000, in na tashi baka 100,000. Amma ni in na ga dama na kyautata maka, wannan babu ne. Me dalilin malam yake cewa wa fil hadith, ya zo a cikin hadith Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu qardi, dukkanin lamani ko dukkanin bashi, jarra naf'an, wanda ya jawo amfani, ko huwa riba, wannan riba. Kuna ganewa ko? Me yake nufi da jawo amfani? Ya zama za ka wani ƙari za ka amfana da wani abu. Kun gane ganewa? Ko mutum ya ce zan baka bashi amma sharɗi za ka auren wanda ya ka. Yes, babu abin da bai faruwa. Mutane suna istiglalin talauci sosai. Ta ga mutum talaka ne sai a bashi kuɗi a amfana da wani abu da Allah ya bashi. Ila kuma ba a son ran shi ba. Wannan haramun. Ko kuma kana gurin aiki sai a ce za a baka bashi amma da sharaɗin kai ba za ka dinga zuwa hutun weekend ba, ko kuma hutun shekara ba za ka je ba. To in ka yarda da wannan, to an kulle riba da kai. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi an Anas marfu'an, daga Anas ɗan Malik ya ce annabi ya ce idza aqraba ahadukum qardan, Idan ɗayanku zai ba da bashi, idan ɗayanku ya ba da bashi, fa ahda ilayhi, sai aka yi mishi kyauta, aw hamalahu ala dabbati, ko aka goya shi akan mota ko akan mashin, wala yarkaba, annabi ce kar ka hau. Mutum ne baka bashi sai ce to zo maka lit, annabi ce kar ka hau, kar ka hau. Ko kuma ya baka kyauta, annabi ce wala yaqbal, kar ka karɓa, ila an yakuna jara bainahu wa bainahu qabla dhalik, sai dai inda ma can ya saba yi maka haka. Kuna gani? Mutum ne daman ya saba rage maka hanya, shikenan kuma sai ya zo ya ce ka bashi bashi, sai ka bashi, ta haka ya halasta ka rage mai hanya. Amma mutum ne da in ya ganka ko kallon ka baya yi, amma sai yau ka bashi bashi, da ka bashi bashi kuma sai canza mu'amala, yana goya ka, yana kawo maka kyauta, wannan haramun. Kamar yadda muke gani a ɓangarori daban-daban na aiki, kamar malamin makaranta, idan kana karantarwa a makarantu, in lokacin jarabawa yi sai gana kawo maka kyauta, kuma da ba a baka, a so ake ka ɗan tsallakar da yaro ya ci jarabawa. Kuna ganewa? Ko kuma kana zaune a unguwa ba ruwan wani da kai, sai ka shiga ɗan sanda, kana shiga ɗan sanda to sai gana ta kawo maka kyauta. Ko kuma ka zama alƙali, to shi ka alƙali dama haddith wala haraj, in dai kai alƙali ne to shi kenan, kyaututtuka ba abin da ba za ka gani ba. Wani ya kawo kaji, wani ya kawo zakaru, wani ya kawo atamfofi, wani ya kawo shaddoji, kyaututtuka kala-kala. Annabi ya ce kar ka amsa, kuma kar ka taimaka wa mutum gurin sabon Allah, kai kuma kar ka yi istiglali, ka yi amfani da dama ka cutar da wani. Annabi ya hana. Rawahu Ibn Majah wa lahu shawahidu kathira. Ibn Majah ya fitar da hadisin, kuma hadisin yana shawahid da yawa.
Wa ake magana a ciki? Wanda aka ba bashin?
Dukansu, kai da ka ba da bashin, kuma aka ga za a yi maka alfarma, kar ka yadda da alfarma. Kai kuma da ka ba da bashi, kar ka yi ma kowa alfarma. Ka gane cewa musulunci kawai rayuwa ake so na taimakekeniya. An gane? Kawai taimakon juna ake so. Na baka bashi ka biya ni, in kana da hali shi kenan, baka da hali in yi haƙuri. Amma yadda ake yi, mutum ya ba da bashi, sai ka ga kamfanoni. Yanzu kana harka da waɗannan manya-manyan kamfanonin za ka sha mamaki. Ko sai ga mutum ya fidda zakka ya ba Dangote, ko ya ba Dangote zakka. Kusa me yasa bai zakka? So da yana bashin mafi yawancin wannan kasuwanci bidin na bashi, sai a baka tirela 100 na shinkafa, baka ba da koko ba. In ka kai ciniki ka mai musu da kuɗin. Ko tirela 100 na siminti, in kai ciniki ka mai musu da kuɗin. Da haka duk lokacin fidda zakka yayi, sai da an ce to Dangote miliyan 200, BUA miliyan 150. A me ina ruwansu? Babu ruwansu. Amma ga makwabcin shi yana fama da yunwa, yana hamma. Kai ba ma makwabcin shi ba, dan uwan shi yana cikin talauci da wahala. An gane? Allah ya shi kyauta. Zakatari ba kuna ba da fatawa, ba da fatawa. Ai ta zakka Allah ya faɗo wanda za a ba. Idan ka ba wanda ba su aka ce ka ba da ba, zakkar ba ce. Allah ka tsare. Sai ma da yake cewa wa kad thabata an Abdullahi ibn Salami, hakika ya tabbata daga hadisin Abdullahi dan Salami annahu qala, ya ce idza kana laka ala rajuli haqqun, ala rajulin haqqun, idan kana da haƙƙi akan wani mutum, kana bin shi bashi ko akwai wani haƙƙinka akan shi, fa ahda ilayka himlatai tabni, ya kawo maka kyautar curin harawa. Kun san harawa ko? Kuma ciyawa, irin abin nan da ake cirewa bayan an cire amfanin gona. An gane? Annabi ya ce fala ta khudhu, kar ka amsa, fa innahu riba, riba ce.
Ma'ana duk kyautar da aka baka bayan kana bin mutum bashi, to kar ka amsa. Wa za da hukumar rafi. Wannan hadisin yana ɗaukar hukuncin rafi. Aka ce rafi, Abdullahi ibn Salam sahabi ne ya faɗa. Amma hukuncin hadisin kaman annabi ne ya faɗa. Wala yajuzu li muqridin, baya halasta ga wanda ya ba da bashi, qabulu hadiyati, ya anshi bashi, ya anshi kyauta, wala gairiha, ko kuma wani abin da ba kyauta ba, min almanafi'i, na amfani, min almuqtaribi, a hannun wanda ya bashi bashi. Ka ba mutum bashi, sai ka zo za ka yi gini, sai ce to ga tsani, sha a bashi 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 bashi. To ga baro nan, a bashi bashi bashi, bari ko haya, riba ce za ta shiga. Duk abin amfani karkai. Ko kuma kana tafiya sai ce bari rage maka hanya, kar ka amsa. Amma idan dama can kuna wannan mu'amala, shi ke Allah ka dace da Allah bar musulunci. Da musulmi suna ɗabbaka dokoki da sun mutu, amma ina. Mala ya ce idan kana za bi sababi al, amma idan ya zama wannan abun an maka ne sababin ka ba da bashi, an kyautata maka ne saboda ka ba da bashi, kar ka karɓa. Kun gane ko? Amma idan haka kawai aka yi maka, wannan babu laifi. Lillahi linnahi an zalika, saboda annabi ya hana. Wali anna al-arda, domin shi bashi, innama huwa aqdul irfaqin bil muhtaj, ai wani kulli, wata mu'amala ce aka kulla dan a samu sauƙi ko kuma a ba da sauƙi gawa ga mabukaci, wa qurbatun ila Allah, kuma shi bashi ibada ce ta musamman zuwa ga Allah, kusanci ne zuwa ga Allah. Fa idza sharata fihi ziyada, amma idan mutum ya sharɗanta cewa sai an mishi ƙari, aw taharraha, ko kuma ya hararo za a yi mai ƙari, aw qasadaha, ko kuma ya nufin ya samu ƙari, wa taqalla ilaiha, kuma ya sa rai ya samu, faqad akhraja al-qardu an mawdu'i, to daga nan kuma bashi ya tashi daga matsayin shi, alladhi huwa at-taqarrubu ila Allah, shine samun kusanci zuwa ga Allah, bi daf'i hajati al-muqtaridi, bi daf'i hajati al-muqtaridi, ta hanyar tunkuɗe buƙatuwar mai cin bashi, ila riqi min al-muqtaridi, ya koma kuma samun riba ga wanda ya ba da bashi. Kuma na hankali, duk lokacin da ka ba mutum bashi, ana so ne ka bashi bashi don ka yaye mai damuwa, ba ana ba da bashi ba ne don a ci riba. Kun ga kun riƙe ka'ida? Ba a ba da bashi don a ci riba, ana ba da bashi ne don me? A yi wa yaye wa mutum damuwa. Wala yasiru qardan. Daga lokacin da ka ba da bashi kuma aka yi maka ƙari, to ya tashi daga bashi ya koma business. Kuma wannan shi ne fa wahalar da ake fama da shi a cikin mu'amala har a zaman aure. Akwai matayen da suka ɗauki ɗakin aure kamfani, kamfani wurin neman kuɗi. Duk addinin mijinsu, in dai ba ta samu da shi, za ta yi kashe aure. To nan kuma mata ba ku kyauta. Kamar yadda su ma maza su bar mace ba su ɗauke nauyin da Allah ya ɗaura mata ba, wato Allah ya ɗaura musu a kanta ba, ba su kyauta ba. Haka kuma mata, musamman surukai, sai ka ji tana cewa yanzu ki haka za ki zauna ba ki yage komai ba, ko ba ki yage komai ba, sai ka ce naman miya ko ba ta yaga ba. To wannan duk ba daidai ba. Akwai magidancin da yake da mata biyu, sai suka yi faɗa. Wasu ɗaya take cewa, ni wallahi tallahi ko yau mai gidan nan ya mutu na ci gida. Wai mai wai ta take da yaya. Ya zo hankalin shi a tashe, ya ce zama nan kaga matan nan wasu ba fa da ni ake faɗan ba, amma an sako shi ana tunanin wai za a yi arziki. Don Allah, wani irin tunani ne ke damun mutane? Na ce da Allah kwantar da hankalinka.
Ka je ka ce mata na ce, idan kuma idan ita ta mutu ka ci gado. Ba shi kenan ba? Ba dai ita shi ba, to kai kuma ka ci gado. So da yawan mutane sun ɗauki aure kawai gurin samu. Kai wa Allah me gado? Allah ya sauka. Ki roki Allah ya baki, ya baki naki. Kin gane ko? Allah shi kyauta. Mala ya ci gaba da cewa fa yajibu ala muslimi an yantabiha li zalika. Wajibi ne ga musulmi ya faɗaku, ya lura da haka, wa yahdara minhu, kuma ya taka tsantsan ga haka, wa yukhlisa niyyata fil qalbi, ya tsarkake niyya wajen ba da bashi, wa fi ghairihi, da wani abu wanda ba bashi ba, min al-a'mali salihat, cikin aikace aikace na gari. Fa innal qarda, domin shi bashi, laysa al-qasd minhu an-nama al-hissi, ba manufar ba da bashi a samu ƙari na zahiri ba. Ka ba da 10,000 a baka 11, ba shi ba ne manufa. Domin akwai ƙari da za ka samu kana ba da bashi ma'anawi. Sai ka kana ba da bashi amma Allah bai tsiya ta ka ba. Wannan shine arziki ma'anawi. Akwai kuma arziki hissi, ka ba da ka ga ƙari. A'a, shi bashi ana samun ƙari amma ma'anawi. Me ma'anawi? Ka ga Allah bai hana ka abin da za ka ci ba. Allah bai hana ka inda za ka kwanta ba, Allah bai hana ka rigar da za ka sa ba, Allah bai hana ka abin da za ka ba, Allah bai hana ka bukatunka ba. Shi ne fa'idar da za ka samu a nan duniya, lahira kuma a baka lada. Amma lokacin da ka ba da bashi kana jiran a ƙara maka, to ba shi ba ne manufar bashi. Wa inna mal qasdu minhu an-nama'ul ma'nawi. Abin da ake nufi in ka ba da bashi ka samu ƙari na ma'ana. Wa huwa taqarrubu ila Allah, shine ka samu kusanci zuwa ga Allah. Wa dafi hajati muhtaj, kuma ka yaye ma mabukaci damuwar shi. Wastirja'ir ra'sil mali, kuma kuɗin ka ya dawo maka. Fa idza kana hadha huwa al-qasd fi qalbi, idan ya zama wannan shine manufarka ga bashi, fa inna Allah yunzilu fil ma'i al-barakata wan nama'a at-tayyib. Sai Allah ta'ala ya sanya ma kuɗinka albarka da kuma ƙari kyakkyawa. Allah ka taimake mu. Nan za mu tsaya insha Allah. Wannan dai dishin kuɗa ne game da bashi. Za mu zo mu ji yanda abubuwan za su kasance. Bayan mun gama bashi za ku mu zo mu yi karatu akan wato jingina. Kun san akwai bambanci tsakanin jingina da bashi ko? To duk za mu zo mu karanta. Muna roƙon Allah ta'ala ya dace da mu, ya ɗora mu akan abin da yake so ya yarda da shi, ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa duka mu yan aljanna ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.